Taskar labarai. Mu da shan ruwa, sannan mu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin, shirin da har kullum bisa al'ada ya saba kawo muku labarai ko dai masu ban haushi ko ban tausayi ko kuma ban al'ajabi. Yau a cikin shirin a fanninmu na guzurin gobe alkiyama za a ji wata garaɓasa da ke jiran wanda azumin watan Ramadana ya zo masa, amma ya tarar ba shi da lafiyar da zai iya yin azumin. Allah ka raba bayinka da wahala. Wani jariri sabuwar haihuwa a ƙaramar hukumar Wudil na neman agajinku bayin Allah a daidai lokacin da jaririn ya haɗu da wata larura wacce ta sa kansa ke tsananin kumbura har ma ana tunanin kan zai iya yin bindiga.
Dan Allah a taimaka wa yarona. Ba shi da lafiya, za a yi mara aiki a asibitin Malam Aminu Kano, kuma ba mu da halin biya. 350,000.
Har yanzu dai alamu na bisharar hukumomin jami'an rundunonin tsaron Najeriya na ci gaba da samun nasara a ƙoƙarin da ake yi na kawar da mutanen da ke ganin da a zauna lafiya gwara ƙasar ta watse. Daga can kuma jihar Yobe, wata mummunar gobara ta jaza salwantar dukiya ta fiye da naira miliyan 1,000 a yammacin Laraban nan. Muna nan da fagen nan na karin salon maganar Malam Bahaushe da ma fagen sirrin so. Waɗannan da ma wasu ƙarin fitattun labaran na nan tafe a cikin shirin. Aliyu Halilu Ahmad Getsa ne jagoran shirin, ku biyo ni.
Dan Agwa and Sons na cikin kantin kwarin nan. Mai shadda a tamfa gale.
Oh, ni kam na ga ta kaina, na je can babu, na ƙara dawowa ta nan abin ya ci tura.
A'a, wannan sambatu haka me yayi zafi?
Ga azumi ya karatu.
Wai zancen me kike ne?
Maganar kayan sallah na da na yara nake.
A'a, shakuruminki. Ai tuni na yi tanadi. Ni da nake da katafaren kamfanin nan da ya shura faɗin Afirka, wato Dan Akwayan Sons, wanda a wannan lokaci ma suka yi muku odar kayayyaki kala iri daban-daban, kama daga kan shadda, material, atamfa, kowace irin nau'in kala, ya diddika kala daban-daban.
Ayyiriri, ai kwa mun huta.
Ina iyaye masu saiwa 'ya'yayensu kayayyakin sallah, ku zo ku sai kayan mu, an yi ragi na musamman albarkacin watan Ramadan. Dan Akwansa muna harka online, ku sai kayan mu mu kai muku a duk inda kuke a faɗin duniya. Adireshin mu, muna nan akan titin IBB, gidan nan hago kusa da Unity Bank, a kasuwar kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Lambar waya 08036472533 da 08062069718. Sai kun zo.
Akwai wani abu da ke sanya kyakkyawan farin ciki tsakanin yara da manya a kowane yanayi. Kun san menene?
Baby Mix shine walwalar yara da manya a duk inda suke, ko gida ko waje.
Baby Mix shine gangariyar lemo mai ɗanɗanon ƙwarai da sauƙin haɗawa. Yara su yi walwala, manya su samu ƙarin watsakewa, yayin da kowa ke nema a daɗo masa. Domin da fakiti ɗaya kacal na Baby Mix ana samun lita 2 na lemo mai daɗi da ingancin gaske.
Sai ku ƙara rayuwa armashi a kullum da Baby Mix mai nau'ikan ɗanɗano daban-daban.
Baby Mix akwai na mangwaro, cola, zoɓo, orange, abarba da kwakwa, berries, strawberry da fasa dabur. Kuma kowane sachet ɗaya zai samar da lita 2 na lemo domin gamsar da kowa.
Baby Mix na samuwa a kantuna da shaguna ko ina kusa da ku.
Sai a kula idan an je siya, ka tabbatar an baka mai alamar NAFDAC domin akwai wanda ba na asali ba.
To madalla, kuma muna fatan an sha ruwa lafiya. Yau a rahotonmu na guzurin gobe alkiyama za a ji wata garaɓasa da ke jiran wanda azumin Ramadana ya riska amma ba shi da lafiyar azumtar watan. Ɗayyabu Umaru Mai Rano, ya abin yake?
Saboda rahama ta Allah da kuma yadda yake aiki da abin da ka saba aikatawa a lokacin da kake da lafiya ƙalau, domin mu gane wannan garaɓasa a sarari, shine Imam Bukhari da Muslim suka rawaito hadisi wanda aka karɓo daga Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan wani bawan Allah ya yi rashin lafiya ko tafiya, to za a rubuta masa kamar yadda ake Rubuta masa lada na aikin da yake aikatawa yana mazaunin gida lafiyayye. Allah ka ba mu ikon kula da ibada a lokacin da muke da lafiya, domin idan rashin lafiya ta zo mana ta hana mu aikata wannan ibadar da muka saba, a yi ta rubuta mana ladanta cikakke kamar mun aikata wannan ibadar. A shirinmu na gaba, idan Allah ya amince, za mu kawo muku wata ibada da babu wanda ya san yawan ladanta sai Rabbul Izzati. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To Ɗayyabu, sannu da ƙoƙari, muna fatan Allah ya ba da lada ya kuma ƙare ka da kuzarin ci gaba da murgino wannan makaranta wacce kai ne da kanka ka ba ta sunan Guzurin Gobe Alkiyama. Kazalika kai duk mai yiwuwa tsawon shekarun nan kana sadar da kunnuwan miliyoyin musulmin arewacin Najeriya da ma makwabta hanyoyin da in dai mutum ya sani ko yana da labarin haɗarin da ke gaban bayi a waccan rana ta alkiyama, take mutum zai gaskata farkon duniya zuwa yau babu wani balaguro da ya kyautu bil'adama ya nemi guzurin tafiya face waccan farfajiyar tafiya ta alkiyama. Dangane da haka, lokaci zuwa lokaci mukan karɓi mabambantan ra'ayoyin ƙarfafa gwiwa daga ɗaiɗaikin masu kawo wa taska ziyara daga ko'ina a arewacin ƙasar nan, inda mafiya yawa in sun zo sukan ce su wane da wane ne gwaninsu a taska, amma babu kamar fannin taskar mai taken Guzurin Alkiyama, domin shi ne kaɗai rahoton da mata da miji kan ci karo da maganin wata larura da ta shafi sha'aninsu na sunna. A rahoton na alkiyama, iyaye kan sadu da bayanan mafita daga matsalar ya ko ɗansu yake ta kangara. A can ake bulale shugabanni da bulalar da in ba a ta cikin guzurin ba, da wuya saƙon ya iya isa kunnuwan shugabannin da a yau samun su ma a waya yake a matsayin babban tasku. Balantana takawa da ƙafa da ƙafa da nufin ziyartar tartibin wurin da in an je za a iya karo da su su kuma saurari mutum. Bugu da ƙari, yadda wani masoyin shirin nan ya taɓa faɗa, Malam Usaini Muhammad Jalo Rigacikun daga ƙaramar hukumar Igabun jihar Kaduna, ya taɓa faɗa a wata ziyarar da ya kawo taska 12 daga Fabrairun shekara ta 2023, yau shekaru 3 cif cif, ya ce ya sa a ransa cewar duk sadda mutuwa za ta riske shi, ya yi imanin zai mutu da farin cikin yadda guzurin na alkiyama da muke sharhi ya kawo mar ƙarshen zaman doya da manja shi da mahaifinsa, da kuma wata kalma da ya ce ya taɓa ji mai guzurin ya jingina ta ga fiyayyen halitta, wato Jallayi, ma'ana dai annabinmu na rahama, Annabi Muhammadu. Jallayi ne da kowaye kai a duniya baka isa ka yo yaye-yayen maganganu musamman na ƙasƙanci ko ƙaƙa suke ka alakanta shi da su ka kuma sa ran wanyewa lafiya. In ji ma'abocin bibiyar guzurin can ba zai manta ba, a wancan lotan ba wani abu ne ya jawo rahoton da ya ji kalmar jallayin ba game da janibin shugaban, face wani tasgaro da ya taɓa aukuwa a jami'ar tunawa da Usman Ɗan Fodiyo ta Sokoto, farkon fitowar dandalin nan na TikTok, da aka ce wata alil kitabi ta sa aka dasa mata kyamara ta dinga zuba, ƙarshe ta kai hari kan janibin shugaba, mai faruwa kuma ta faru, Sakkwatawan lokacin suka ƙaddaman mata. To don haka muna fatan albarkacin wanda kalmomin guzurin daga wajensa suke, Allah ya nufe mu da yi dan shi, in mun yi mu kuma wanye lafiya. Wannan kenan. Wato ta tabbata duniyar nan daga Allah muke zuwa gare shi kuma za mu koma, duk da yake kafin a zo a yi kome zuwa gare shi, duk wani mai numfashi, mutum kake ko dabba, ba ka da tabbacin mallakin wata daƙiƙa da za ka iya yin talami lafiya. Wani abun ji a san Allah karimi yake, idan ya tashi jaraban mai rai a mutum ko a dabba, yakan nufi babba da ita, in kuma ya so sai ya aukar da ita akan jariri sabuwar haihuwa. Ta haka masu sauraro, ku tako sawayenku mu nausa yankin ƙaramar hukumar Wudil domin jiyo labarin wani jariri da ke neman agajin ku bayan Allah. Shi dai wancan jariri da aka haifa kwana-kwanan can, an wayi gari da afkawar wata larura wacce ke sawa kansa ke ta faman kumbura Har ma an kai gararin da ake zargin kan jaririn zai iya yin bindiga, in ji mahaifiyarsa da ta same mu a Taska jim kaɗan da fitowarsa daga ɗakin gwaje-gwajen asibitin Malam Aminu na Kano.
Sunana Ummi daga Wudil. Na zo ne neman tallafi don Allah a taimaka wa yarona. Ba shi da lafiya, za a yi mara aiki a asibitin Malam Aminu Kano kuma ba mu da halin biya. 350,000. Ko ₦5 wallahi ba ni da ita, kuma ba ni da hanyar da zan same ta. Babansa ba shi da hali, sai ya fita ya nemo muke samu muke ci.
To ya Allah, alfarmar watan nan naka na rahama, ka tabbatar da afuwa ga wannan ɗa, kwatankwacin afuwar da ka saukarwa da fitaccen annabin nan naka, Annabi Inusa. Kuma ga wanda Allah ya bawa ikon agazawa wannan jariri, a iya tuntuɓar su a lambobin waya 07083593725 ko kuma 07041887791, ko kuma a yau zarce ɗakin Taska domin ƙarin bayani. Tsautsayi dai ba a sa masa rana har kullum, in ji masu salon magana, kan haka bari shirin Taskar ya nausa jihar Yobe domin jiyo yadda aka samu dirar waƙi'ar wata gagarumar gobara wacce kan ta ci ta cinye sai da ta laƙume dukiya ta fiye da naira miliyan 1000 irin na kuɗin Najeriya. Ga dai wakiliyar Taska Suwaiba Usman Sa'id Kurna ɗauke da ci gaban wannan labari.
Gobarar ta tashi ne a jiya da yamma dab da lokacin buɗe bakin azumin Ramadana, inda ta mamaye rumfuna aƙalla 135, waɗanda yawancin wannan rumfuna na kwano ne da katako, wasu kuma na itace ne da kara. Gobarar ta lalata rumfunan kasuwar wadda ake hada-hada mako-mako, lamarin da ya jefa ɗumbin mutane da suka dogara da kasuwar wajen gudanar da harkokin rayuwarsu a cikin mawuyacin hali. Shugaban hukumar bada agajin gaggawa na jihar Yobe, Dr. Muhammad Goje, ya tabbatar da afkuwar gobarar ne, inda ya ce bata shiga shaguna ba kuma ba a rasa rai ko ɗaya ba. Dr. Muhammad Goje ya ƙara da cewa wannan tashin gobara a kasuwar Fika ita ce ta uku da aka samu a kasuwanni daban-daban a cikin ƙasa da wata ɗaya a jihar, ciki har da kasuwar Bukarti inda aka rasa rumfuna 100, sai kuma kasuwar Fucimira a ƙaramar hukumar Geidam inda aka rasa rumfunan mutane da gidaje. Fatan Taska a nan shine Allah ke afkuwar hakan a nan gaba. Suwaiba Usman Said Kurna a Taskar Labarai.
To ‘yar mutan Kurna, sai mu ce Allah ya mayar da alheri. Daga jihar Tewoban kuma bari shirin ya nausa kudancin ƙasar nan domin jiyo yadda can a jihar Edo yanzu haka jami'an hukumar tsaro ta farin kayan jihar ta Edo ta yi nasarar kame wani mutum da ake zargi shi ɗin na ɗaya daga cikin manya-manyan 'yan ta'addar da aka shafe shekara da shekaru ana nema bisa zargin kashe-kashe da tada nakiyoyi a arewa maso gabashin Najeriya. Wakiliyar Taska Fatima Ibrahim Gyaɗi-Gyaɗi ta shirya tsaf, za ta kuma ba mu musha.
Rahotanni daga hedikwatar tsaron farin kaya DSS ta Najeriya suka fitar sun bayyana kasurgumin ɗan ta'addar nan wanda ake zargi da hannu dumu-dumu wajen harin da aka kai cocin Katolika na Faransis da ke jihar Edo ya shigo hannu, wanda mummunan harin ya yi sanadiyar mutuwar masu ibada fiye da 40 tare da jikkata wasu da dama. Tun da fari dai hukumar ta yi nasarar kame mutane biyar inda suke fuskantar shari'ar aikata laifukan ta'addanci. Kana yanzu sun yi ramda cikon na shida mai suna Sani Yusuf, wanda ya shafe kusan shekaru 4 yana ɓuya kafin dubun nasa ta cika. Rahotanni sun bayyana cewa wanda ake zargin ya amsa laifin, inda ya shaidawa jami'an cewa tabbas yana da hannu a harin da aka kai cocin da kuma wasu hare-haren, ciki har da farmakin da aka kai barikin sojoji na Suleja da kuma sace-sacen mutane a Kaduna da kewaye. Ya kuma amince yana da hannu a harin da aka kai a shingen sojoji na Zuma Rock kusa da Suleja, wanda ya yi sanadiyar mutuwar sojoji biyar. Jami'an tsaro sun ce kama wanda ake zargin wani gagarumin ci gaba ne a ƙoƙarin tabbatar da adalci ga waɗanda harin ya ritsa da su da kuma tabbatar da yaƙi da ta'addanci a Najeriya. To fatan Taska, Allah ya ƙara mana lafiya da zama lafiya. Fatima Ibrahim Gyaɗi-Gyaɗi a Taskar Labarai.
To an gaida Fatima. A nan kuma al'ummar garin Gamadan da ke can a yankin ƙaramar hukumar Kura ne ke neman ɗaukin gwamnan jihar Kano bisa ƙorafe-ƙorafen da suka ce tsoma bakin gwamnan jihar ta Kano ita ce maslaha. Kamar yadda mai magana da ɗaruruwan al'ummar garin na Gamadan ya shaida wakilin Taska Jamilu Sani Darma.
Ni ne Hassan Abdullahi Gamada, wadda ga cikin wani mawuyacin hali na ibtila'i da ya zo ya same mu na cinye mana ƙasashe da 'yan yahi suke yi, wadda mun kai koke duk inda ya kamata a hukumominmu na ƙasa waɗanda suke kusa da mu, abin ya ci tira ya gagara. Yanzu shine muke neman ɗauki a gurin mai girma gwamna da mai girma sarkin Kano masu adalci da su shigo cikin lamarin nan, su duba al'amarin nan namu, domin ƙasashen nan namu su ne abin da muke neman abinci, mu ciyar da iyalanmu, mu aurar da 'ya'yanmu, mu biya wa 'ya'yanmu makaranta. Dukka akan wannan al'amari muka dogara na harkar noma. To yanzu ya ilahi, idan aka ce mun zo mun kasance ƙasan nan da zami noman nan babu ita, ina muka kama? Ba ma son wani abu ya zo wanda zai kasance ya kai mu ga wani matakin da za a zo a shiga cikin mawuyacin hali.
To sai mu ce Allah ya iso da mafita, kuma kada dai a shafa, shirin Taskar Labarai ake saurara daga nan sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Kano. Kafin shirin ya ɗora, za mu leƙa sashinmu na talla.
Ɗaya daga cikin babban burin ɗan adam a rayuwa shine ya mallaki muhalli nasa na kansa, domin ko ba komai akwai samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Kamar yadda masu magana kan ce, guntun gatarinka ya fi sari ka bani. Wannan shine tunaninmu a Masala Homes and Development Limited. Ku tuna fa, a daɗe ana yi sai gaskiya, kuma duk juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Domin cimma wannan buri naku, ƙofar mu ta Masala Homes and Development a buɗe take. Ku zo mu yi mu'amala da ku cikin amana da samun rangwame. To tuna ba, sai an gwada akan san na ƙwarai. Mu ne Masala Homes and Development Limited, masu tafiya daidai da zamani. Masha Allah. Don samun wannan tagomashin alkhairi da huce takaicin rayuwa, sai ku kasance a ofishin kamfaninmu na Masala Homes and Development Limited da ke 3 Khadija House, kan titin Zaria, daura da Ummi Plaza a jihar Kanon Dabo, Nigeria. Masala Homes, amintattu akan harkar filaye.
To barkanmu da dawowa, mai sauraro, ko ina kake a duniya, za ka iya kasancewa da mu a Radio Garden, TikTok, Facebook da kuma Twitter, ko kuma a lalube mu a www.radiokano.com.ng. Yanzu kuma sai rahoton wata baiwar Allah da zama irin na cikin adaidaita sahu ya haɗa ta da wani ɗan damfara. Ƙarshe a garin bashi canjin 200 da canjin 200n da kuɗinta na juyawa na jama'a fiye da ₦150,000 ta neme su ta rasa.
Na hau adaidaita zan tafi kasuwar Kwari. Sai wani mai adaidaita sai ce in bashi canji zai ba wannan da ya sauka fasinjan, sai na ce ba an da canji. 200 ce, ni ma 1,000 zan baka ka ɗauki kuɗin ka. Sai ya ce to bashi 200n. Da na bashi 200n kuma sai da na je zan sauka na ce to gashi ka ɗauki cikon ɗarinka. Sai ya ce min shi kawai in bar shi. Sai da na je kuma ya sauke na gaba kuɗi na a jaka da wayata. 150,000 ne mai shi ta ce wallahi sai na biya ta kuɗin ta. Da Allah ya taimaka bayan Allah, sai na san samu kuɗin da ba da Allah ne annaba taimaka mu, taimaka mu da Allah.
To baiwar Allah, sai mu ce Allah ya kawo miki agaji, shi kuma Allah ya shirye shi idan mai shiruwan ne. Yanzu kuma sai rahotonmu na karin magana ta Malam Bahaushe, wakiliyarmu Yusra Baffa Sha'aibu ita ce jakadiyar shafin.
A cikin fagen namu na karin maganar Malam Bahaushe, a yau muna ɗauke da jerin salon karin magana na Malam Bahaushe. Na ɗaya, harshe alƙalin zuciya. Sai na biyu, zakara mai neman suna ya ba da hatsi ya ci tsakuwa. Sai na uku, tsalle ɗaya ake yi a faɗa rijiya, a yi tsalle dubu ba a fito ba. To masu sauraro, a mako mai zuwa za ku ji mu ɗauke da ra'ayoyin masu sauraron karin magana dangane da koyaya suka fahimci karin maganar. Yusuf Baffa Sha'ibu a Taskar Labarai.
To an gaida Bahaushiya. Daga tsagin ɗaya fagen taskar kuwa, fanninmu na In Ka Sani, za ku ji yadda wakiliyar fannin Zainab Kamal Ibrahim ta zagaya cikin gari domin jiyo ko kun san menene tuma ƙasa, ga kuma rahoton da Zainab Kamal Ibrahim ɗin ta haɗa mana.
A fannin nan namu na In Ka Sani ga yamin da ya saba kewayawa cikin gari tare da tambayoyi samfurin tutsi da nufin amsa daidai ko akasin haka. A wannan makon dai mun yi tambayar ko kun san menene tuma ƙasa?
Menene tuma ƙasa?
Ƙasa kenan? Eh, ƙasa kenan ko kuma ina irin wannan abun kamar tukunyar ƙasa ko menene ko?
Eh mana, ni dai a yadda na sani.
Tuma ƙasa yana nufin kamar ka faɗi ƙasa.
Shine tuma ƙasa?
Eh, shine tuma ƙasan dai.
In kin sani faɗa min menene tuma ƙasa?
Yana nufin kamar ka tuntsira ƙasa ko?
Shine tuma ƙasa.
Eh mana.
In kin sani faɗa min menene tuma ƙasa?
Tuma ƙasa kamar lafaya ce da ake amfani da ita a da, a yanzu kuma ake kiranta da lifaya. Asalin kalmar tuma ƙasa su lifaya ce, amma ta mutanen da.
Dama masu salon magana sun ce ƙaramin sani ƙuƙumi. Tuma ƙasa dai wani nau'in tufafi ne da aka fi ganin shi a jikin manyan attajirai mata da kuma takwarorinsu matan sarakuna irin na zamani jiya da shekaran jiya. Tufafin tuma ƙasa shine samfurin tufafin da sai dai a kwatanta shi da fitacciyar suturar nan ta zamani wacce mata masu ji da kansu ke zagaye jikinsu, wato lifaya. Ku biyo mu wani makon idan Allah ya kai mu don jin mu da wata tambayar samfurin kitse. Zainab Kamal Ibrahim a Taskar Labarai.
Yanzu kuma sai rahoton Nura Isa Ado a cikin fagenmu na Sirrin So. Nura, gare ka.
Labari na bai taɓa cika in har baki shalele na ƙaunar ki nake ta daban ceke.
Masu sauraron mu ta cikin wannan fage namu na Sirrin So, makon da ya gabata kun ji mu da matashi Nura yadda ya ci gaba da bamu labarin tsitsigen da yake fuskanta a soyayyar nan tasa. Ta kai ta kawo yayarta ta kira shi a waya tana son ganin sa. Da ya je koya aka ƙare, ga dai Nura.
Tashi daga kasuwa ne ko gida ban koma ba a lokacin, kawai sai na wuce can. Sai muka zauna da ita, sai take ce min wani na sai da tana wance ta dage kai take so, kuma mun nuna mata wasu abubuwa na rayuwa, ita bata fahimci haka ba. Ita kawai tunda kai take so ta ce kai take so. A lokacin sai ta faɗa mata kamar in na aure ta ina za mu zauna.
Ana so a titsi.
Ana so a titsi na aji inda in na aure ta inda zan aji ta. Sai na ce da to ni dai in na aure ta zan kai ta unguwarmu ne, saboda ina da fili a can kuma a can nake sare zan gina shi. Sai ta ce to gaskiya in dai in na aure ta can zan kai ta, to ba za su ba.
To me yasa?
Eh, saboda daga cikin gari zan kai ta Barget. Eh, ana ɗan ganin kamar ta yi Ta yi wajen gari.
Yayi nisa. Ta yi wajen gari. Eh.
Eh. Sai Eh, aka kafa hujja, aka ce in dai nan ne to ba za a Sai dai na haƙura.
aka dai kafa hujja da wannan. Sai dai ka haƙura.
Ni ma sai na dawo gida da tunani tunani, ina ta tunani dai, ni ma na tunanin wa ya kamata in samu ma da wannan magana a gidan wanda tun da wannan magana ce mai girma. Sai na samu babanmu da ita. Da na same shi muka zauna da shi, na ce to baba, kaje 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 abin da yake faruwa, amma ni ina so a sai da fili na, ina so zan sai fili a cikin gari wajen.
Kai dai kawai mafita
Kawai ni dai kawai kar a raba ni da ita, saboda in aka raba ni da ita ni na san cutuwar da zan yi, tun da can ɗin suke so. Na ce to zan a sai da fili na.
A yi dai abin da suke so.
A yi abin da ake so a sai filin a can. Baban ya ce to ai kai baka da hankali.
Wata sabuwa.
Wata sabuwa na wani ƙalubale ma ta nan ɓangaren. Sai ce iyayen yarinya tun kafin ai aure Suna juya ka kuma suna baka Ka'idojin da su suke so.
ai aure suna juya ka. Ƙa'idoji.
To ina kuma da ka aure yarinyar?
Sai abin da
Sai abin da hali. Sai na ce da shi ba haka bane, ni ma dama ina son unguwar.
Kai dai kawai so kake
Ni dai kawai so nake ya amince da Mafita ta nake duba, kwata kwata bana duba wani abu, kawai ni wannan abin da suke so din ni ma kawai shi nake so, saboda kar a hana ni yarinyar, so da yanda muke son junan mu da ita.
mafita ka kake duba.
Sai ya ce da shi to in dai haka ne wannan magana da ka zo da ita, ka ƙara zo min da irin wannan magana ta shiga ban wani can ba daɗi.
Nan ba daɗi.
Nan ba daɗi. Na rasa to ni ina zan sa kaina. Ita ma zama ba daɗi, komai dai ba daɗi.
Kwanciya ba daɗi, zama ba
Na rasa yanda zan yi. Ga ita ma yarinyar sai wata ran sai mu wajen sati 2 ban yi da ita, sannan sai ta samu dama ta fita makaranta, makarantar ma an hana ta fita.
Dai saboda kai.
Duk saboda ni. Kuma ni ina duba halaccin da take min.
Isa kai ma kake so ka saka
Ni ma nake so in saka mata da irin halaccin da ta mun, saboda an yi da ita a gidansu akan ta rabu da ni, ta ƙi, kuma ga abubuwan da ake mata a gidan.
Kuma kana ganin cewa wancan da ake so a bata ya fi ka komai, amma ita ta ƙi yadda.
Amma ta ƙi yadda.
Ta ce kai take so.
Ta ce ni take so.
Na mace akan soyayyarki, ba ni jin kira sai dai naki, ba ni tunna.
Masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban wannan labari na matashi Nura, yadda soyayya ta ci gaba da kasancewa. Kar ku manta za ku iya turo da naku sakonnin ko kuma ta dandalinmu na sada zumunta na WhatsApp akan lambar waya 07032337482, saƙo ban da kira. Nura Isa Ado a Taskar Labarai.
Ke ce mota, sauran 'yan mata kuma keke. Tazarar ku da nisa, har abada kin shiga raina.
To an gaida Nura, duka-duka da haka kuma lokacin da aka ɗeba wa shirin Taskar ya kammala. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Kano da wakilanmu da aka ji muryoyinsu, Abubakar Abdulkadir Uran ne jagoran shirin, sai kuma Nura Isa Ado ya kasai da tallafin Aminu Garba Ɗahiru da suka tabbatar da kammaluwan shirin. Sunana Aliyu Halilu Ahmad Getso da na shirya na kuma gabatar ke cewa ma'assalam.